Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'adda sun kwashe manyan makamai daga hannun rundunar sojoji a jihar Borno. Kafin kawo muku cikakken wannan rahoton, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da ɗumi sa, 'yan ta'adda sun tilasta wa sojoji tserewa bayan kai hari a jihar Borno. 'Yan ta'addan ɗauke da makamai sun yi ta'asa bayan kai wani mummunan harin ta'addanci a jihar ta Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Harin ya jawo yin musayar wuta mai tsanani a tsakanin 'yan ta'addan da dakarun sojojin, wadda ta ɗauki dogon lokaci ana fafatawa. Daga baya 'yan ta'addan sun kwashe makamai a sansanin sojojin bayan jami'an tsaron sun ja da baya sun tsere. 'Yan ta'addan sun kai harin ne da daddare a ranar Alhamis, inda suka kwashe makamai daga sansanin na sojojin kamar yadda aka bayyana. A cewar rahoton gidan labaran Reuters, harin wanda ya faru a ƙaramar hukumar Bama ya fara ne da misalin ƙarfe 9:30 na daren ranar. Harin ya ɗauki sa'o'i har zuwa safiya ranar Juma'a, wanda hakan ya tilasta wa rundunar sojojin tserewa daga sansanin nasu. Wata takardar cikin gida daga rundunar Civilian JTF, wadda ke taimako da goyon bayan sojojin wajen yaƙi da 'yan ta'adda, ta bayyana cewa maharan sun ƙwace garin tare da kutsawa.